Littafin Alƙawarina, kashi na shida. Na dube su na yi musu sallama, ƙanwata Nabila da ke zaune ta amsa min, sannan na samu guri nima na zauna ina kallon likitan. A haka sai da muka shafe lokaci mai tsawo, sannan likita ya kammala aikin nasa. Ya juyo ya dube ni sannan ya ce, "Ina fatan ka zo da kuɗin ko? Domin an riga an kammala aikin, sai kuma 'yan magunguna da za a sayo mata, su ne ma masu tsadar. Don haka aka buƙaci kuɗi masu yawa daga gare ka, domin a cikin kuɗin za a sayi duk wasu magungunan da ake buƙata." Na dubi likitan sannan na sa hannuna a cikin aljihu game da zaro kuɗaɗen da Nuratu ta bani gaba ɗaya, na ware 20,000 ɗin sannan na miƙa masa sauran 400,000. Bayan likitan ya gama ƙidaya kuɗin ya tabbatar kuɗin sun cika yadda yake buƙata, sai ya dube ni ya ce da ni, "Yanzu ka zauna a nan kai da ƙanwar taka. Kuna kula da mahaifiyar taku har zuwa lokacin da zan je na zo muku da magunguna da za ta na amfani da su." Sannan ya wuce daga cikin ɗakin ya nufi can cikin asibitin. Ba mu ɗau wani dogon lokaci ba muna zaune sai ga likitan ya shigo hannunsa riƙe da ledodi. Ledar da ke hannunsa na dama cike take da magunguna kala-kala, inda ɗaya ledar da ke hannunsa na hagu ɗin take cike da kayan marmari iri daban-daban. Ya zo ya ijiye su a gabana, sannan ya fara yi min nuni da yadda zan riƙa ba ta maganin idan ta tashi daga baccin. Wahe gari tun da sanyin safiya sai ga motar Nuratu ta shigo harabar asibitin. Ta tsaya sannan ta shigo ɗakin da muke kai tsaye. A lokacin mahaifiyar tamu tana zaune a kan gadon asibitin saboda sauƙin da ta samu. Nuratun ta durƙusa har ƙasa ta gaida mahaifiyar tawa. Bayan sun gama gaisawa sai ta dubi mahaifiyata sannan na yi mata bayani akan duk irin taimakon da Nuratu ta yi a gare mu. Mahaifiyar tawa ta yi mata godiya sosai. Muna nan a zaune sai ga likitan shi ma ya shigo. Bayan mun gaisa ya tambayi jikin mahaifiyar tamu, sai kuma ya ce da mu yanzu za a sallame mu tunda jikin nata ya yi sauƙi. Bayan an gama sallamar tamu sai Nuratun ta ɗauke mu a motarta. Na yi mata kwatancen gidan da muke zaune ta kai mu. Bayan ta kai mu sai muka sallama da ita ta tafi gida. Haka Nuratu take zuwa gidanmu har tsawon kwana 3. Tun daga lokacin ban sake ganin ko da ɗuriyarta ba. Ta daina zuwa. Kuma ga ni ba ta faɗa min sunan unguwarsu ba, kuma ga bani da lambar wayarta. A haka sai da muka shafe tsawon wata guda. Wata rana muna zaune a gidan da muke zaune a ciki haya, ni da mahaifiyata da ƙanwata Nabila. Kawai sai muka ji sallama da ƙarfi, wanda ko tantama ba na yi na san Alhaji Haruna ne, wato mai wannan gidan. Ya zo karɓar kuɗin hayarsa na tsawon shekaru 2 da bamu bashi ba. Na tashi da sauri na fita ƙofar gidan na iske shi da wasu ƙarti guda 3. Bayan na durƙusa na gaida shi bai ma amsa gaisuwar da nake masa ba. Ya hau ni da masifa yana faɗin, na mahaifiyar tawa take? Tana cikin gida, na bashi amsa, ina shirin juyawa na shige gidan domin na kira ta. Ina juyawa muka yi kicibis da ita tana ƙarasowa inda muke a tsaye. Ina kuɗina shine maganar da Alhaji Harunan ya fara tunar mahaifiyar tawa da shi tun kafin ta gama tsayawa. Fuskarsa ba alamun mutunci a tare da ita. Zan ci gaba.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.